Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rumfar Kara, kashi na 6. A Kano suka tare inda yake bautar ƙasa. Gida mai kyau kuma ƙarami Bello ya gina musu. Zagi da aibata ba irin wanda Bilkisu ba ta sha a wurinsa. Ya zage ta, ya zagi iyayenta. A cewarsa kwaɗayin dukiyar mahaifinsa ne ya sanya suka dage sai sun ga ya aure ta, suka ƙi aurar da ita aka yi ta zaman jiransa. Sau da yawa yakan kira abokansa mata da maza, ita zai sa ta hidimar musu girki. Ya maida ta kamar baiwa. Haka take haƙuri da juriya wajen hidimta masa. Nasihar mahaifinta a koda yaushe ke sa ta jure dukkanin cin kashin Hayat. Ya mata gargaɗi akan kawo ƙaran miji. Ya kuma kwaɗaitar da ita game da haƙuri da kuma aljanna da Allah ke sanya ma'abotanta. Ya nuna hakan kaɗai shine sakamakon biyayya da take musu. Ta ninka haka akan mijinta, dan a nan aljanna ta take. Wannan yasa ta bar ganin Hayat a kowane matsayi face miji abin yi wa hidima. Burinta ko da yaushe bai wuce ta samu aljannan nan ba. A wannan hali sai Allah ya jarabce shi da sha'awarta har abin da Allah ya nufa ya tabbata. Ba tausayi ballantana rangwame, haka ya mata kace-kace ya barta a nan. Wannan ranar ita ce sadda ta soma jin ya ambaci Salma a bakinsa. Tun lokacin ya mai da suna abin goranta mata. Duk abin da ta yi na kyautatawa zai gwasale ta ya ce ai da Salma ce, da za ta yi wancan ba za ta taɓa yin wannan ba. Don abin yana so saranta har ta danne ta haƙura. Cikin ikon Allah ta samu ciki. Sai da cikin yayi watanni 5 sannan Bello ya ziyarce su tare da Halisa. Ko da suka ga yanayinta suka yanke shawarar turo mata abokiyar zama. A gabansa sai ka rantse Hayat na masifar ƙaunarta duba da yadda zai ta nunawa. Yohanasu ya ce ga Hannatu, bazawara ce da mijinta ya rasu tun tana da ƙuruciya, sai dai har girma ya cin mata bata sami yin aure ba. Haka nan ba ta da ɗa ko ɗaya. Duk wanda ya zo da nufin aure sai ya tafi, wannan yasa ta tattara ta haƙura da auren. Wannan lokacin Azra aka yanke tura ta gidan Bilkisu. Da farko farkon zuwanta, ta ga kamar da gaske Hayat na kula da Bilkisu yana kyautata mata. Sai daga baya ta fahimci ba haka bane. A hankali a hankali kuma ya watsar da dukkanin kama-kaman ƙarya da yake a gaban Yaha, ya dawo Hayat ɗinsa sak. Bayan kammala bautar ƙasa, ya samu aiki a babban asibitin koyarwa na Malam. Cikin Bilkisu na da wata 9 ta haifi Adam. An sha suna, mutan Yoba sun zo. Har aka yi kwanaki 3 suka watse, babu wani abu da Hayat ya nuna ga Bilkisu a gabansu. Ita ɗin ma takan biye mishi da yadda ya so, gudun kada a kai wa iyayenta labari mara daɗi akan zamantakewarsu. Yaha abu na cinta, sai dai babu damar cewa uffan. Bayyana irin rayuwar da Bilkisu ke shaƙa a zamantakewarta da Hayat abu ne mai matuƙar tsawo. Bayan shekaru 3 ta ƙara haihuwa, sai dai abin da ta haifa bai zo da rai ba. Wannan ya sa Hayat fusata. A cewarsa bai ma sanya aka yi ta samu wani ciki ba, don haka ya mata tsarin iyali. Tasowar Adam babu irin cin zarafin da bai ji mahaifinsa na yi ga Umma ba, kusan kullum sai ya ɗura mata baƙin ciki. Wannan ta sa ya tashi da tsanarsa sosai a ƙasa rai. Ya sha yunƙurin sanarwa kakanninsu. Lokacin Fatima mahaifiyar Bilki ta rasu, shi kuwa Hashim yana Cairo da zama tare da iyalinsa, yayin da sauran 'yan uwan Bilki ke Yobe. Sai dai babu damar faɗa wa kowa bisa kyakkyawan gargaɗin da Umma ta yi mishi. Bayan wasu shekaru kuma da ta samu cikin 'yan biyu, kasa faɗa masa tai saboda tsoron abin da zai biyo baya. Shi kansa hankalinsa a sannan baya wurinta, sakamakon aure da ya gingimo na Salma mai ɗa guda ɗaya, Fuad. Ba wanda ya hana shi aure a dangin, musamman da suka ji Bilkisu ba ta da matsala da hakan. Nan ma ya ƙara shaƙa, jin cewa duk wanda ya faɗa batun auren a iyaye, to magana farko da za a tambaya shine, Bilkisu ta sani ko kuma ta amince? Sai bayan an yi auren a lokacin arzikinsa ya ƙara ninkuwa, ya gyara ginin gidansa ya yi shi babba mai ɓangare-ɓangare, sannan ya lura da cikin da ke tattare da Bilkisu. Ranar ta sha mari, a ƙarshe ce zubarwa za a yi, dan ya yi rantsuwa da Allah akan bai shirya haihuwa ba. Ko da ya ji watannin cikin sai ya ji kamar an watsa mishi garwashi a ƙahon zuci. Hakan ya sa ya fita lamarinta gaba ɗaya. Tunda aka haifi 'yan biyu bai taɓa kashe ko da ƙwandala saboda su ba. Umma ce ke ƙoƙarin ba su kula da taimakon Adam. Adam ne ya zama ƙarfin yaran. Sai ya ƙi siyan komai na makaranta, dan kawai ya tara kuɗi ya siyo ko da famfas ne a sa musu. Ita ma Bilki da taimakon Hashin da ke mata aiken kuɗi akai-akai, a cewarsa kada ta cika tambayar miji kuɗi zai tsane ta. Da su take amfani wurin rufa yaranta asiri, ganin uban baya taɓa sanya su a lamuransa. Haka yasa Adam daina tambayar sisin uban. Nan kuwa Bilkisu ta ce bai isa ba. Wannan yasa ko bai tambaya ba, ita take karɓa masa abin buƙata na makaranta, ko da hakan zai zamo ɓacin rai. Haka Bilkisu ke rayuwa a gidan.
Gori akan boko da ma wayewar rayuwa babu irin wanda ba ta gani. Ta jure iyaka juriya, ta shanye abubuwa a shekara sama da 20, abubuwa da a zamanin da ake ciki yanzu ba wacce za ta iya jurewa. Tsakaninta da Salma kuwa ko kallon arziki bata ishe ta ba. Takan kira ta da bora a lokuta da dama, haka nan take shanyewa. ‘Yan biyu na da watanni 8 a duniya, Salma da Fu'ad suka tafi London. Har yau da ‘yan biyu ke da shekara 13 ba su leƙo Najeriya ba. Wannan kenan. A can ɓarin su Humaira kuwa, aka ce magana ba ta da wuyar ji a ɗan ƙaramin gari, musamman idan akwai masu taimakon yaɗa irin su Humaira. Nan da nan gari ya ɗauka yaran malam mata za su soma karatu. Waɗanda a baya ba su yi ba saboda malam bai yi ba, suka soma shirin kai nasu yaran. Ciki kuwa har da gidan sarkin dawa, wanda ƙememe hana yaransa mata karatu saboda kawai malam bai saka na gidansa ba. Mai kuɗi ce ta so ka mashi cikas, ta ce san yara ba za su yi karatun Yahudanci ba. Da kyar ya shawo kanta ta amince. Da misalin 3 da 'yan mintoci na yammacin ranar Alhamis, kasancewar ba Islamiyya, Humaira ta yada zango a gidan sarkin dawa. Da sallama ta shiga, hannunta leda ce kunshe da garin lalle wanda za a yi mata na tafiya biki Yobe. Matan sarkin dawa su huɗu suna zaune a tsakar gida tare da yara. Daga can gefe mai kuɗi ce kwance a ƙofar ɗakinta akan tabarma tana tauna goro. Suka amsa sallama Humaira. Lale da jikalle, maza taho nan mu gaisa, cewar mai kuɗi tana dubanta. Taɓe baki tai, ni yau ba gurinki na zo ba. Ai na ji furucinki akan bokon da za mu soma. To dai kin ci zamaninki, kar ki ɓata mana namu. Daga ni har jikokin naki boko kamar mun je mun gama da yadda Allah, ato. Kame baki mai kuɗi tai bayan ta ƙoƙarta ta miƙe zaune. Ashe, ni kike gaya magana Indo? To don uwarki idan na ga dama, da kaina sai na samu shi malam ɗin da ya ɗaure muku gaba na hana shi. Aikin wofi, me ake da Yahudawa? Duk wani ɓatanci da turba mara kyau su ne jagororinta, shegu matsiyata. Dariya Humaira ta sa, sauran surukan ba damar su yi sai ƙasa-ƙasa. Yanzu gigin tsufa ya ƙara kama mai kuɗi, ta yadda abu kaɗan za su yi ta hau faɗa da zagin su. Ƙarshe ta ce sai ta sa an sake su. Wannan yasa suke taka tsantsan bisa gargaɗin mijinsu. Oho dai, karatu mun yi mun gama, ni bar na haka. Kunshi na zo a ɗaura min za mu je Yobe. Sai a sannan amarya ta yi magana. Ke Humaira, yanzu har bikin da malam ke magana ya zo? Humaira ta washe haƙwara. Eh amarya, kuma za mu yi sati a can fa, haka Inno ta ce min. A dole ki ƙunshi, bari na gama tsifar kan nan da kaina zan sa miki. Faɗin Amina kenan, matar sarkin dawa ta uku, wacce a baya sunanta ta goma. Murna sosai ya kama Humaira. Ai kuwa tana kammala ta soma saka mata lalle. Abinka da farar fata bayan ta cire kafarta ta yi jawur ta kama. Duban hannunta ta yi wanda shi ma ya kama sosai ta hau dariya. Kai Anta Amina, kin fiddo ni wallahi. Ni na san amarya ma sai na fita kyau. Dariya suka yi. A'a yata, wannan irin yabon kai? To sai kuma kitson yaushe za a yi? Tana dariya ta amsa Hajara uwar gidan sarkin dawa, wacce a baya ake kira da Fanteka. Ai Anti Karima ce za ta yi min, ta wanke min gashin, kin gani? Ta zame ɗan kwalinta. Baƙin gashin ta wulik ya fito, a cike yake tab, sai dai babu relaxer ko kaɗan. Ba shi da laushi, sai tsaho da cika. Eh lallai kam Karima za ta fiddo ki, suka yi murmushi. Bata wani jima ba ta yi masa sallama, kasancewar gidan ba sa'anninta sosai. Daga wanda ta girma sai wanda suka girme ta da kaɗan. Sa'anta namiji ne, wannan yasa bata fiye shigowa gidan ba sai jifa-jifa, ta zo ta ja mai kuɗi ta fice abinta. Dan daga nesa ta hango majalisar su Yakubu, wani tsaki ta ja, ba dan sun riga sun hango ta ba, babu abin da zai hana ta sauya hanya. A duniya babu wanda ta tsana irin Yakubu saboda mutum ne da tarbiyyarsa sai a hankali. Gashi ya takura mata. Shi a lalle nan duniya bai ga abar so da ƙauna ba sama da ita. Ɗauke kai ta ci gaba da tafiya. Ta wuce majalisar tasu kaɗan ta ji an sha gabanta. Ko ba a faɗa ba ta san shine mai wannan aikin. Sai zatonta ya zama gaske sa'ilin da suka haɗa idanu. Harara ta banka masa, shi kuwa sai bita da murmushi mai kama da mai nishin kashi. Malama Aisha Humaira, abin har ya kai a ganna a kau da kai? Ƙauna ai bata ce haka ba. Ta ja ƙaramin tsaki da ɗan ƙaramin bakinta. An ɗauke kan. Ni kallo ma baka ishe ni ba ballantana na tsaya magana da kai. Ban da lokacinka, sai an jima. Ta gota shi za ta wuce ya ƙara shan gabanta. Ta ƙuli iyakar ƙuluwa. Ka fita hanya ta Yakubu, ni ba sa'ar ka bace, dan na fi ƙarfinka wallahi. Kana ɓata lokacinka ne kawai. Eh dariya, haƙwaransa masu kalan masara suka bayyana a fili. Ta ji amai na shirin taso mata, hakan yasa ta tofar da yawu gefe. Ki bar ganin ina lallaɓa ki, wallahi ba ƙaramin aiki na ba ne ne miki hukuncin da ba za ki taɓa mantawa ba. Dan ma kin ci sa'a kamar ni ɗan Salihu attajiri ina son ki?
Shi ne kike wani takama kike tunanin kin fi ƙarfi na? Da dai a ce ba a san asalin balbela ba ne. Ba ta fahimci komai a karin maganar da ya ba, wannan yasa ta ƙara gifta shi ta wuce bata ce uffan ba. Bata yi aune ba ta ji ya riƙe gyalanta. Kut! Ta furta, sannan ta durƙusa ta ɗebi ƙasa ta watsa mishi a fuska. Ganin ya tsaya murza idanu abokansa suka taso suka nufo ta. Da gudu ta bar gurin. Tana yi tana waige har ta isa gida. Ganin yadda ta faɗo gidan ne ya tabbatar wa mutanen gidan ta yi abin da ta saba, wato neman tsokana. Tana haki take duban su sai kuma ta nutsu. Wa kika jibga kuma yau? Ino ta jefa mata tambayar. Shigowar malam ta sanya su suka mai da hankali kansa suna amsa sallama. Kai tsaye nufo inda take. Ina zaune na ga shigowarta a guje, shi yasa na zo na ji me ke faruwa. Ke waye biyo ki haka? Malam ya ƙara shi yana ɗauke idanunsa daga kan Inno zuwa kan Humaira. Haba malam, Humaira da ba ta rabo da tsokana, kuma ka tambayi waye biyo ta? Ai idan dai wannan yarinya ce, to idan ka bincika ita ce ba ta da gaskiya. Humaira ta ɗan turo baki a shagwabe, ta ce wallahi Inno ba ruwana. Yakubu ne faɗan gidan attajiri ya kama min gyale, ni kuma na watsa mishi ƙasa a ido, shine abokansa suka biyo ni za su kama ni na gudu. Shi Yakubu? Malam ya faɗi a fusace. Ta gyaɗa kai. Eh, dama haka yake min idan da ya gani wai yana so na, ni kuma karatu zan yi. Girgiza kai Maryam kawai ta yi, bata ko kalle su ba. Malam ya ta faɗa, a ƙarshe ce da kansa zai je ya samu Alhaji Salihu, ya ce wa ɗansa gargaɗi akan Humaira. Da wannan aka bar batun. A rana aka yi mata kitso ƙananu masu kyau. Jamila ma ta sha ƙunshi da kitso abinta ta yi shar. Tafiyarsa ta zo daidai da zuwan Umar Maiduguri domin shirye-shiryen tafiya. Da sassafe Umar ya samakon zuwa cikin birnin Maiduguri, yayin da su kuwa sai wurin ƙarfe 4 na yammacin ranar suka tafi. 5 da mintoci suna cikin garin Damaturu, Yobe. Bakin Humaira ya ƙi rufuwa, kowannensu fuska fal da fara'a. Unguwar Shagari, nan suka yada zango gidan Alhaji Labaran, mijin babba Aminiyar Inno kuma ɗiyar makwabci ga Malam Zubairu, wanda aka yi zaman mutunci tare a baya. Hajiya Hafsatu, auren autarta a mata Nuriya shi ne ya sila zuwansu garin. Ganin ginin bene bai zama wani sabon abu a gurin su Humaira ba, don ko a ƙauyen Cinnaku akwai gidan Alhaji Salihu a tajiri. Sai dai duk kyawun gidan Alhaji Salihu bai kama kafar wannan ba. Ya burge su sosai. Humaira ta dubi Jamila ta ga yadda ta saki baki, da hannu ta kai mata dunguri. Cikin raɗa ta ce, ke fa baki da wayo. So kike ai mana kallon ƙauyawa? Idan an zo irin nan mazewa ake a tafi da zamani. Jan haka Jamila ta kama kanta bayan ta dubi Humaira ta ga yadda ta haɗe fuska tana tafiya takama. Da sallama suka shiga, ganin Inno yara suka soma oyoyo. Abin sai ya burge Maryam. Ta tuna sadda Inno ke cewa za ta je garin, bata taɓa marmarin biyo ta ba. Takan dai ji Inno na bayanin karamcinsa da irin ƙaunar da Hajiya Hafsa take mata. Ya ta shaida ce akan wannan domin ta taɓa zuwa ƙauyen har sau uku kawai don ta ga Inno. Ba kuma ta zuwa hannu rabbana sai da abin arziki. Kullum fatanta Allah ya bayyana wa Inno iyayenta da har yau babu labarinsu. Kin gani ko? Ba su fi mu da komai ba, mu ma akwai hancin da farin. Humaira ta ƙara yin raɗa a kunnen Jamila. Wannan karan harara Jamila ta watsa mata. Sai a sannan Humaira ta ƙare wa hancin Jamila kallo, ta tuntsire da dariya. Dariya ce ta sa jama'ar wurin kallon su. Sai dai fitowar amarya a guje ta faɗa jikin Inno shine ya sanadiyar da aka mai da hankali kanta. Kyakkyawar budurwa mai shekaru 22 a duniya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci da gaske amarya take sakamakon gogewa da fata ta tai. Ga wani ƙamshi na musamman da ke tashi a jikinta. Na yi fushi fa Inno. Da dariya Inno ta amsa, haba ‘yar albarka, autar Inno da Hajiya, a yi mun uzuri a marsu. Ai ba dan na ji ƙamshi ba, da ba zan gane ki ba tsabar kyau. Sai kuma ta sake ta ta ruga ciki a guje, aka sa dariya. Humaira ta riƙe baki. Oni, wata taɓara sai a birni. Wannan goɗoɗuwa budurwar nono falƙirji take gudu kamar barewa? Ba zato ta ji an kai mata bugu a baki. Ganin mamata ce sai ta nutsu. San ba ta yi zaton ta ji ta ba. Ciki suka ƙarasa, a nan ma falon wasu mata ne kusan 10, iyaye da ‘yan mata. Zaman su ba wuya ana gaisawa, wata hamshakiyar mace ta fito daga wani ɗan kwarido. Lale lale da Aminu ya ƙware, ‘yar uwa rabin jiki. Tuni Inno ta miƙe suna dariya suka rungume juna. Mutanen wajen na dariya. Wata cikin manyan iyaye ta miƙe zaune daga shingiɗan da ta yi. Wai kar ku ce min Fatimar Malam Zubairu ce wannan. Ita ce, ba ku gane juna ba? Hajiya Hafsatu ta furta da dariya. Inno ta yi tsayi tana kallon matar. Sai kuma ta hau salati ta ƙarasa ta miƙa hannu suna dariya. Kamar Hamida dai ta gidan Malam Bala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ina zan gane kikin ƙara hawa kamar wacce ake hurawa? Suka yi dariya.
Humaira dai ta lura babu wani shan ƙamshi a nan. Hakan ya sa ta saki jiki gami da sakin fuska. Hajiya Hafsatu ta zauna suna gaisa da Maryam. Ta san kaɗan daga labarinta a wurin Inno. Daga nan aka gaggaisa aka kuma shiga hira. Sai a sannan Humaira da Jamila suka gaishe su. Hankalin Hajiya Hafsatu ya koma kansu. Da murmushi ta amsa tana duban Inno. Fatima, wace ce Humaira a nan? Inno da ke hira yaushe rabo da Hajiya Hamida ta jiyo tana dariya. Ashe biki manta ‘yar taki ba. To canki, idan biki canka daidai ba sai ki bani gari. Jan haka Humaira da Jamila suka murmusa. Ido ya koma kansu. Maryam dai kanta a ƙasa tana murmushi. Da yatsa Hajiya Hafsatu ta nuna Humaira. Kamar dai ‘yar farar nan ce, mai kama da Fulani. Suka yi dariya, lallai kin canka daidai. To ita ce, wannan kuma Jamila ‘yar ɗanki ce. Shakka babu, girma ya ƙara kama mu fa. Allah ya raya mana su mu sha biki wata ran. Haka amsa da amin. Daga nan ta sa aka kai su zuwa masauki. Humaira aka ƙara dakewa gudun kada a yi ƙauyanci. Inno na can suna hira, su kuwa aka kai su lafiyayyen ɗaki. An shimfiɗa katifu akan kafet ɗin da ke malala a tsakar wurin. Ko ina tsaf, haka nan ban ɗakin da ke wurin. Bikin saura kwana 3 a soma, wannan yasa ba mutane sosai. A ɓangaren Bilkisu kuwa, ta duba agogo ya fa a ƙirga. Ta gaji ta fito falo inda su Amira ke zaune tare da Yaha. Wai Adam bai dawo ba ne? Na kira wayoyinsa a kashe. Lafiya kuwa? Ta ba ta tausayi, ta kasa magana. Umma ta lura kamar akwai abin da Yaha ke ɓoye mata. Ki faɗa min Yaha, ko hatsari yayi ne? Sai a sannan ta girgiza kai da ‘yar dariya. Ko kusa, Adamu ya yi hatsari ki gani zaune haka? Kin manta ne idan zai shiga operation kashe wayoyinsa yake? Ta numfasa, amma duk sanda Adam zai shiga tiyata sai ya sanar da ni, ko da text ne, don na yi mishi addu'a da fatan nasara. To me yiwuwa dai wannan karanta gaggawa ce. Ni kuwa siya Hashim sun taho? Ta furta, don ta ɗauki hankalin Umma daga kan tambayar inda Adam ya shiga. Eh, sun taho, zuwa ƙarfe 9 insha Allahu sun iso Kano. Za mu je mu tarbo su. Magana da nake nema ne wa yaron nan ma kenan. In dai Adam ne yana sane, wuyarta ya shigo gidan. Umma ta jinjina kai. A ranar Yaha ita ce ƙarfin aikin. Amira da ba su je makaranta ba, ita take taimaka mata, ganin Umma bata gama warwarewa ba. Girki har kala 3 suka yi, sai abin sha. Bayan sun kammala Yaha ta miƙa Amira makwabta gidan kitso. A wannan lokacin Umma ta ƙara gwada kiran Adam, cikin sa'a ya shiga. Haka yayi ta ringin bai amsa ba har wajen sau 5. Lokacin yana gidansa na cikin asibiti kwance akan gado. Lamarin mahaifiyarsa ke damunsa. Ba shi da walwala ko kaɗan. Yana sane ya kashe wayoyinsa, dalilin ba shi da abin da zai faɗa mata. Baya ƙaunar tada mata hankali a banza. Tuna da ya da batun dawo ankul ɗinsa Hashim ne ya sanya shi kunna wayar. Tun ma kafin ya kammala abin da zai yi, kira daga ofis ya soma shigowa akan ana buƙatarsa. Nan da nan ya miƙe shiga wanka. Ko bayan kammala shiri ya tada miss calls ɗin Umma. Ya san za a rina. Daurewa ya danna kira. Bata wani jima tana ringin ba aka amsa. Haba Adam, lafiya kuwa? Ina ta kira a kashe? Na kuma kira ya shiga ba amsa? Umma ta furta cike da damuwa. Ya ƙaƙalo murmushi yana mai shafa kwantacciyar sumarsa. Ki yi haƙuri Umma, na ɗan shiga busy ne, amma insha Allah zan shigo an jima mu je airport. Ta sauke ajiyar zuciya cikin kwanciyar hankali. To amma Adam ba haka ka sabar min ba. Duk sanda kake cikin aiki, kakan kira ni ka faɗa min. Me ya ɗauki hankalinka har haka? Shiru yayi, ba zai iya ce mata ga dalili ba. Ya daure ya amsa, ki yi haƙuri. Ita ɗin ma bata ƙara cewa ufan ba, sakamakon Hayat da ya shigo ya mata ƙerere. Da kyar ta daure ta ce shikenan sai ka zo ɗin. Tana kashe wayar ya dube ta. Ina fatan ba wannan yaron kike shirin gayyato min ba. Ta san ba zai damu da ya ji ingancin lafiyarta ba. Hakan ya sa magana da ya faɗi ta ɗaure mata kai. Ban gane ba, da Adam nake waya. Ya haɗe fuska sosai. Ai na san da wanda kike wayar, shi yasa nake gargaɗin ki akan kada ki gayyato min shi mahallina. Don kuwa har abada ba ni ba shi. Kar ki tsammaci zan bari ya ƙara tako min gida. Daga yau idan ni ne ubansa, to na raba shi da gidana har abada. Tunda ba shi da mutunci bai san kunya ba, saboda ba ita ya gani ya koya ba. Ya ƙara shi yana mai ɗaga murya da haye ya mata kamar zai cinye ta ɗanye. Kai awa! Hayatu na ce kai awa! A wace isar? Shiru kamar an yi ruwa an ɗauke. Ya tsaya ga lala yana kallanta. Ji yake kamar mafarki yake da sai an farkar da shi zai miƙe. Idan ba kunnuwansa ne suke mishi ƙarya ba, kamar Bilkisu ce ke ƙoƙarin maida mishi martani a yau. Mamakinsa ya ƙaru lokacin da ta ci gaba da magana cikin ɗaga murya. Jikinta har wani rawa yake kamar mazari, yayin da idanuwanta suka ƙanƙance. Baka isa ba, wallahi azum kayi kaɗan Hayatu. Kayi wa Amir da Amira na jure, amma baka isa ka hana min ɗana a gidan ubansa ba.
An faɗa maka dan kai nake zaune? To ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Zama nake a gidan nan domin ‘'ya'yana da kuma biyayyar iyaye. Idan babu wannan, babu abin da zai ƙara zaunar da Bilkisu a gidanka. Don haka wallahi Allah ka dage akan cewa Adam ba zai dawo ba, to ka kwana da sanin cewa ni Bilkisu na bar gidanka har ƙarshen abada. Ina da zuciya, na san abin da nake yi. Ya tsorata ba kaɗan ba, sai dai a nan yana buƙatar amfani da ƙwanjinsa a matsayinsa na ɗa namiji, don haka sai ta maza ya soma ɓaɓatu. Aikin banza da wofi, idan an ce wajen ki yara suke koyar rashin kunya sai ki haula da bin ƙarya da munafurci. An faɗa miki ban san me ke riƙe da ke a gidana ba? To na jima da sani, shi yasa ba wani abu da zaki ki burge ni a rayuwa. Na jima da sanin dukiyata kike yi wa. Yau kuma da ya kasance na kori magajin daga gidana sai hankalinki ya tashi. To a har ɗinki daga ke har yaran naki. Na faɗa miki kuma na ƙara, Adamu ba zai ƙara taka ko da ƙofar gidana ba ballanta na haraba. Ki yi duk abin da zaki, amma ki sani, yaron nan ya sa ƙafa ya shigo min gidana, to Bilkisu a bakin aurenki. Daga haka ya fice yana mai ji a ransa ba yau ne karo na farko da yake korarta ba. Wannan karan ma za a yi abin da aka saba ne, ƙin tafiyarta. Umma ta bi shi da kallo. Yau hawayen babu ko ɗigo, face wani zafi da take ji kamar ana hura mata wuta a ƙahon zuciya. Ta ƙudirce a ranta muddin ta sa ƙafa ta fita daga gidan Hayat, ta fita kenan. Ta sa a ranta ko da duka duniya za su haɗe mata kai, ba su isa su tsaye da ita akan ƙudurinta ba. Tsama kawai take tana jiran dawowar Adam gidan. Tana ji a zuciyarta babu wanda ta tsana sama da shi. Da ke ta daure ta dawo da walwalata. Ta yi niyyar kiran Adam ta yi mishi magana, sai dai ta share akan sai sun haɗu. Tabɗijan. Lallai, tura ta kai bango. Magana kuma aka ce zarar bunu. Anya Hayat ba zai da na sanin wannan furuci nasa ba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.